Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Wannan doka idan an kafa ta za ta tabbatar da ɗorewar shirin nan na gwamnatin tarayya da aka fara a shekara 2016 na tallafawa marasa ƙarfi da gajiyayyu maza da mata a Najeriya. Shugaban kwamitin, Sanata Yusuf Abubakar Yusuf, shi ne ya sanar da haka a lokacin taron jin ra'ayoyin jama'a kan ƙudurin dokar da za ta tabbatar da hukumar.
Da muka gani ya kamata ita gwamnatin President Muhammadu Buhari ta bar wani abu a baya inda kamar wani abin tarihi. Shi yasa muka gani ya kamata yi wannan ƙuduri a fitar da aikin daga wajen ministry a dawo da ita commission na zaman kanta. Kuma ba wani lokaci da muke da shi illa wannan lokacin, ya kamata mu yi kamun ya tafi mu yi wannan ƙuduri.
To, distinguished, idan kun ce a kafa hukuma ta musamman, ba ka ganin kamar zai zama an ɗora wa gwamnati wasu nauyi ne na daban, domin kuɗaɗe ake buƙata a kashe, kuma yanzu haka gwamnati ta ci basussuka da suka fi ƙarfinta?
To ai idan aka ce gwamnati abu ne mai ɗorewa, ba wai za a ce yau an gama gwamnati ba. Batun kuɗi, a'a ba kuɗi da sauransu, dole ne za a yi gwamnati, dole ko ina za a nemi kuɗi a tabbatar an yi irin wannan ƙuduri. A ai aikin gwamnati ta tallafa talakawa ƙasa.
Na tambayi shugaban shirin tallafawa talakawa na ƙasa, Dr. Umar Buba Bindir, ko mutane nawa ne suka amfana da shirin ya zuwa yanzu, sai ya ce.
To ai ita NSIP din tana fanni fanni ne, fanni guda huɗu. Fanni na ɗaya shine na a samo yara waɗanda ba su da aiki, a koya musu aiki, a ba su kayan aiki, a kuma a tabbatar da cewa ko sun kirkiro ayyuka ko businesses ɗinsu. To a wannan fannin kawai mun yi miliyan 1.500. Na biyu, ana ciyar da yara a makarantu, yaran talaka. Ciki yaran talakan da muke ba su abinci suna ci kowane rana har da kwai da kaza, su miliyan 10 ne zuwa miliyan 12. Na fanni uku, akwai basussuka da muke ba ƙanƙananan mutane, mata masu sai da daddawa a kasuwa, masu sai da alayyaho da sauransu. Muna ba su 50,000 har zuwa 300,000. To su ɗin nan sun kai miliyan 3. Kuma akwai gidaje wanda gidaje ne wanda aka tabbatar da cewa gidajen talaka, gidajen talaka sosai sosai, wanda cikin gidajen nan akwai guragu, akwai matan da mazansu sun rasu, akwai yaran da ba sa zuwa makaranta, ana tallafa musu da 5,000 don su samu abinci da sauransu. Wannan fannin ma muna da miliyan gidaje miliyan 2. Cikin gidajen nan mutanen da suke ciki sun fi miliyan 10.
To amma ga ƙwararre a fannin tattalin arziki Yusha'u Aliyu, yana ganin kafa hukuma a yanzu ba daidai ba ne.
Tun bayan da aka samu 'yancin ƙasa 1960 har zuwa yau 2023, an yi ta ƙoƙarin kafa hukumomi, ko dai a ƙarƙashin gwamnatocin demokradiyya ko kuma gwamnatocin soja, na ƙoƙarin rage talauci ko kuma samar da yadda za a taimaki talakawa. To amma ba taɓa kai wani yanayi da talakawan ƙasan suka yawa sama da miliyan 133, kuma a lokacin da ake kashe triliyoyin kuɗi wajen kasafin kuɗi, amma duka waɗannan bai sa yawan talaka ya ragu ba saboda wasu tsare-tsare na gwamnati. To a tunanina, abin da 'yan majalisa ya kamata su mai da hankali shine kafa kwamiti ne da zai duba irin gudunmuwar da tattalin arzikin ke bayarwa da kuma yadda wasu masu gudanar da abubuwan sukan hana wannan abu ya gudana, ko kuma ake samun ƙofofin da dukiyoyin suke salwanta, ba sa taimakon talakawan, kuma yawan talakawan ke karuwa.
Abin jira a gani shine irin tasirin da dokar za ta yi idan majalisa ta kafa ta, duk da cewa shugaban kwamitin, Sanata Yusuf Abubakar Yusuf, ya tabbatar cewa ɓangaren gwamnati sun nuna goyon bayan su ga ƙudurin dokar.
A nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye.